Ahmad Tijjani Abul Abbas, yanzu shekara ta 8. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa allazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. La ilaha illa huwal azizul hakim. Huwa allazi anzala alaykal kitab. منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ina ɗan shekara 3. Na iya kowane ɓangare na Ƙur'ani. Surat Fatiha ta Kitabi, sai Suratul Baqarah, sai Suratul Ali Imrana, sai Suratul Nisa'i, sai Suratul Maida, sai Suratul Arafi, sai Suratul Tauba, sai Suratul Anfali, sai Suratul Yunusa, sai Suratul Hud, sai Suratul Yusufa, sai Suratul Ra'd. Surat Ali Imran. Na fi son yin wasan makaranta. Taliya da ƙwai da nama. Ina koyar da yara kamar Shahid da Shahida. Ina koyar da su Suratul Fajri da Suratul Naba'i. Ina so in biyo kakana Sheikh Malam Abdurrahman wurin karatu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأكثرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Sunana Umar Abdulrahman, ni ne mahaifin Ahmad Tijjani Abul Abbas. Yaron da Allah tabaraka wa ta'ala ya masa baiwa da hadda Alkur'ani yana ɗan shekara 7. To Abul Abbas an haife shi 1 ga watan Fabrairu 2017, shi yasa yau kusan shekara 8 kenan da wata 6. Kuma wato ya tashi kamar yadda daga asalin sunan nasa Ahmad Tijjani, na sanya masa sunan ne Ahmad Tijjani don neman albarkar asalin mai wannan suna, shine Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani. To gaskiya haddar Abul Abbas wato kawai ni dai abin da zan ce baiwa ne, domin kamar yadda kuka sani, kamar yadda wato mahaifiyarsa mace ce wadda take mai kwaɗayin tana son karantar da karatu gaskiya. Tana tara yara ƙanana 'yan shekara 10, 11 haka tana karantar da su Alƙur'ani. Shi yasa da bakinsa ya buɗe, saboda haka sai ta Sanya shi, ta haɗa shi a cikin waɗannan yaran suke koyan, ake koya musu sanin baƙi, babbaƙu suke fara karatu na sanin baƙi a cikin wato wannan. To wannan ya sanya saboda haka sai ta yi fahimci cewa daga an biya karatu yake riƙe shi, daga an koya me yake riƙewa. Wannan abun sai ta fahimci cewa akwai wani abu a tare da wannan yara. Shi yasa wato sanin baƙi a Ahmad Abul Abbas ya san shi tun bai kai kwana 40 ba ana koya masa. Allah ya yi masa baiwa da hadda sanin baƙi, ya haddace shi. Wannan sanin baƙin da ya shuhura na Maulana Shehu Dan Almajiri, saboda haka ya haddace shi, ya zamo ba irin baƙin da ba zai iya sanyawa ya karantawa ba. Kai har a wannan lokacin ma na ce a ɗauko Goron Faira, wanda waƙoƙi ne na Hausa irin wato masu wahalar fahimta, na ce a riƙa biya mai ya riƙa karantawa. Ana biya mai su yana karantawa, yana karantawa, yana karantawa. Ya zamo duk inda zaka buɗe mai Alƙur'ani ya iya karantawa. Saboda kawai abin da yake nema ka sa Alƙur'anin a gaba, ka biya masa abin da kake so ya iya, shi ko zai haddace maka wannan karatun. To an tabbatar da haddasa da farko wato mahaifiyarsa ita take gaya min cewa tun da ya sauka sara dama ya tafi ne da tilawa, karatunsa yana tafiya da tilawa, ya samu ƙur'anin ya riga ya tabbata. Saboda haka ni a lokacin sai na ce to bari in kai shi wajen makaranta. Saboda haka na kai shi makaranta, akwai makarantar mu ta nan Ɗaiba, Madinatul Ahbab wa Talamis ta Shehu Dan Almajiri. Na je na kai wa headmaster shi, na ce to gashi nan ya bincika shi ya ji. Dan da na je masa ma ban ce masa ya haddace Alƙur'ani ba, na ce a ya bincika shi ya ji wani aji ya kamata ya sanya shi ya sa shi. Yana yi mai jarabawa ya ce wannan ajin ƙarshe shine Tafis 4 nan ya kamata a sanya shi. Saboda haka aka kai shi Tafis 4 ɗin, ya haɗa shi da malamin yake jin ya ji karatunsa, sannan malamin ma ya fahimci a cikin wani 'yan group zai sanya shi. Saboda haka da ya tashi sai ya sanya shi a group A, ya sanya shi a group A. Saboda haka lokacin hadda da ta zo ya fara yin hadda, ya yi hadda a wajen malamin nasu na aji da izib goma goma ya yi hadda. Abul Abbas kwana 6 ya haddace, ya yi hadda Alƙur'ani. Sannan daga baya bayan an gama hadda akwai tsarin su na makarantar, suna da wani wato haddar waje, suna kiran abin haddar waje. Malamai ne na makarantar, to amma su suke jin haddar, an gane, sai a ɗauko wani malami ya ji karatun wanda ba malamin ajin nasu ba. Saboda haka shi ma haddar waje ya yi hadda, shi ma ƙur'aninsa ya gama hadda. Sannan suka zo suna ta yin musaffa. Saboda haka sun yi musaffofi, musaffa sun yi musaffa ta fi guda 10 musaffofin da suka yi. Daga baya waɗannan malamai kusan mutum 14 su ne suka tabbatar da cewa Abul Abbas ya haddace Alƙur'ani, malaman wannan makaranta. Saboda haka suka sanya shi a cikin hafizai da aka yi walimarsu a shekarar nan da ta gabata. Gaskiya wato ni tun da nake ban taɓa ganin yaro mai ƙwaƙwalwa wato irin wannan yaron ba. Saboda me? Yaron da za ka biya masa karatu wato ya riƙe, gobe in ka zo ka tambaye shi wajen inda ka biya mai ya ƙare, yana nan bai gudu ba. To ni ban taɓa gani ba a irin shekarunsa sanda ya fara karatu, tun yana ɗan shekara 3 ɗin bakinsa ya buɗe ya kama magana har wato ya samu haddan nan. Saboda haka akwai baiwa a tare da shi gaskiya. Kuma na ta'allaka wannan baiwar ne da wato tsayawa da jajircewa na mahaifiyarsa. Kamar yadda ka sani wato ita shi gidansu gidan makaranta ne, makaranta ne da ake karatun ilimi kuma ake karatun Alƙur'ani. Saboda haka ya tashi ya ga ana yin wannan karatun a gidansu. Haka na kuma unguwarsu inda ya tashi, ita wannan unguwar tamu kenan ta Ɗaiba, a baka ₦10 a ce ka je ka samo canjinta, naira biyar biyar guda biyu kenan ko, shine abu da zai fi maka wahala akan ka nemo ka samu mahaddacin Alƙur'ani, akan a ce ka je ka nemo mahaddacin Alƙur'ani. Saboda haka duk gida in ka shiga mahaddata Alƙur'ani ne. Wato Abul Abbas bayan haddasa ya duƙufa akan abin da ya shafi ilimi gaskiya yanzu, tunda shine muke karantar da shi a nan cikin gidan. Yana ji ana yi, ya karanta Ahalari, na san ya yi saukar Ahalari tun daga farko har zuwa ƙarshensa. Akwai waƙen sama Abdul Ilahi Shankaɗiyu Yashtari, waƙen Ahalari ta wani babban malami mutumin Murtaniya, ita ma ya haddace baitocin waƙen Ahalari ɗin. Ya karanta Ashmawi, yana karanta Izziya a yanzu. Akan abin da ya shafi kuma nahawu, yana karatun wato Ajurumiya yana karantawa. A family ɗinmu ba a taɓa samun wanda ya haddace Alƙur'ani ɗan shekara 7 kamar sai shi akan sani gaskiya, kuma ba mu ji A tarihi a wajen magabatanmu cewa an samu wanda ya haddace Alƙur'ani ƙasa da shekarun koko shekara 7, abin da ya ƙasa koko shekara 7, gaskiya ba a taɓa samu ba. Ni kaina na yi hadda Alƙur'ani ne ina ɗan shekara 13. Abin da nake da shi na sani shine cewa Allah ta ba rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ina addu'a Allah ya shirya mana yara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu albarka. Duk inda yaro ya samu kansa, ina fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu albarka akan duk abin da ya zaɓa. Ba ni nake da zaɓi da zan yi ma zaɓi wannan ba, shi abin da ya ga yana so in ya tashi shi ne za a sanya shi makaranta ma kuma wato za a sanya shi a makarantar boko. Bayan an koma makaranta zai ci gaba da karatunsa ko ina. To shawarar da nake ba wa iyaye shine iyaye mu sani cewa 'ya'ya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu amana ce, ya kuma gaya mana zai tambaye mu akan wannan amana. Kamar yadda manzo Allah yake faɗa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiyaya ne kuma dukkan ku abeban tambaya ne akan wannan kiwon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baku. Ka yi ƙoƙari ka ga ka ciyar da iyalanka da abin da yake na halak. Kakka sa ran cewa idan ka tarbiyyanci 'ya'yanka da abin da yake na haram, ka yi tunanin cewa za su zama mutanen kirki. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu tsaya wajen tarbiyyantar 'ya'yayenmu, mu san da suwa za su riƙa mu'amala, mu san suwaye abokansu, mu san kuma inda za muka nufa da ina kuma za mu je, duk mu san wannan akan abin da ya shafi zuriyarmu.